Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Sai Imamu Muslim ya gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma ainihin kamar yadda yake tabbatar da godiya ga Allah, haka yake tabbatar da fatan alheri ga duk wani mai tsoron Allah ya yi kyakkyawar cikawa. Na daga cikin alamomin kyakkyawar cikawa, idan ka zo cikawa ka cika da kalmar la ilaha illallah, saboda ya zo cikin hadisin da al'imamu Muslim ɗin ya ruwaito hadda Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna." Wanda maganar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Daga cikin alamomi kyawawa da ke nuna kayi kyakkyawar cikawa, wadda za ta nuna wa bayan Allah kai mai tsoron Allah ne, shine mutuwa a dare irin wannan ko kuma a yini irin na gobe. Yanzu da muke zaune, kamar yadda ka ji tun farko da zan fara karatun nan na ce yanzu ko yau daren Juma'a ne, shine ɗazu da rana ita ce ranar Alhamis, to wannan daren shine daren Juma'a. To ya zo cikin hadisi sahihi da al'imamu Tirmidhi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya rasu daren Juma'a ko ranar Juma'a, to an kuɓutar da shi daga tambaya kabari ko kuma fitina kabari ko azabar kabari. To alama ce ta kyakkyawar cikawa. Na daga ciki mutum ya zo rasuwa a ga zufa ko gumi na tsatsafowa daga goshin shi. Na daga cikin alamar kyakkyawar cikawa cutar tarin fuka da aka fi sani da TB ko tuberculosis ta kama ka har ta zama sanadin mutuwarka, ko cutar bulala, cuta ce wadda za ta fito maka raɗo-raɗo ko a cikinka haka. Na daga ciki shine matar da ta mutu da ɗa a cikinta a wajen naƙuda, haka matar da ta haihu sakamakon haka jini ya ci gaba da zubar mata har ta ainihin mutu. Na daga ciki mutumin da ya gama aikata wani aikin alheri ko yana cikin yin wani aikin alheri sai ya rasu, a ce yana cikin sallah sai ya rasu, ko kuma yana sallame sallah sai ya rasu, ko yana gama aikin hajji sai ya rasu. Duk waɗannan alamomi ne waɗanda ga duk wanda yake bibiyar karatuttukanmu na Ahkamul Jana'iz da muke da safe, to yau kusan shi ne darussan, su ne darussan da muka ba da ƙarfi a kai. To wannan addu'a da Imam Muslim yake yana wa duk wani mai tsoron Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi kyakkyawar cikawa. Sannan sai kuma ya ce wa sallallahu ala Muhammadin, Allah ya daɗin tsira ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, na ƙarshen annabawa, wanda daga shi babu ainihin wani annabi. Wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin, Allah ya yi daɗin tsira ga dukkanin annabawa da manzanni. To wannan dibajiya, wato sharar fage ta al'imamu Muslim, abin da take faɗakar da kai a fakaice shine cewa wannan malami ya fara da sunan Allah domin neman albarka, kuma yana neman Allah Maɗaukakin Sarki da kyawawan sunayen shi, Allah ya tausaya mishi har ya isar da wannan aiki da ya fara. Sannan yana nuna shi mai godiya ga Allah ne a kowane hali, domin Allah shi ne mahaliccin dukkanin halittu. Sannan malam ya fatan alheri da addu'a kamar yadda muka faɗi ga duk wasu masu tsoron Allah da kyakkyawar cikawa. To sai ya biyo baya da salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ishara akan cewa wannan littafin da zai rubuta, zai rubuta shi ne domin ya ruwaito abubuwan da suka zo daga fiyayyen halitta, kuma ya nuna cewa bayan annabi to babu wani wanda ya isa wata magana wadda za ta share ta annabi, domin shine cikamakin annabawa. Daga kan annabi annabta ta ƙare. Amma sai kuma ya nuna maka yana da jinjinawa da girmamawa ga dukkan annabawa da suka gabata, sai ce su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu tsira da aminci. Domin kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su annabawa Dukkaninsu ainihin wato aƙida su ɗaya ce, shari'o'i ne suke bambanta. Wato kamar uba ɗaya suke, uwaye ne da bambanci. Saboda haka musulmi dole ya imani da dukkanin annabawa da manzanni baki ɗayansu. To wannan muƙaddima ta Imam Muslim, zan so in tattauna mana wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci guda biyu a ƙarƙashinta. Maganar farko ita ce, su da dama idan ka ɗauki littattafan da ke sharhi dangane da waɗansu littattafai da ke farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, za ka ga malamai masu sharhi suna ta kwararo waɗansu hadisai, waɗanda daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kullu amrin zi balin la yubda fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk al'amari mai albarka in ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, to albarkar tashi yankakkiya ce. A wata riwayar cewa aka yi la yubda bilhamdulillah, duk al'amarin da yake mai albarka ne ba a fara shi da alhamdulillahi ba, to wannan ainihin al'amari albarkar shi yankakkiya ce. A wata riwaya bilhamd fa huwa aqta, a wata riwaya ajzam, abin yana da kuturwar albarka. A wata riwayar la yubda fihi bi dhikrillah, matuƙar ba a fara da ambaton Allah ba. Waɗannan lafuzza duk da na karanto maka ya kai ɗan uwana mai saurare, wani babban malami mai suna Alhafiz Abdulkadir Ar-Ruhawi shine ya ruwaito a cikin littafin shi mai suna Arba'in Hadis. Ya ruwaito duk waɗannan lafuzza daga sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Sai dai al-Imam Nawawi a cikin wannan sharhi nashi mai suna Al-Minhaj bi sharhi Muslim ibn al-Hajjaj ya bayyana cewa duk waɗannan lafuzza baki ɗayansu ba su inganta ba, masu rauni ne ƙwarai da gaske. Ga yadda bayanin yake. Babban malami Alhafizu Zaila'i a cikin littafin shi mai suna Takhriju Ahadithul Kashaf ya ce an ruwaito wannan hadisin ta hanyoyin sahabbai guda biyu ne. Sahabin farko shine Abu Huraira, sahabi na biyu shine ainihin Maliku Ka'abu dan Malik. Al'imamu Abu Dawuda da al'imamun Nasa'i da Ibn Majah su ne suka ainihin ruwaito hadisin Abu Huraira da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kullu amrin bi balin lam yubda bi bismillah fa huwa abtar. Duk al'amari mai albarka an ba a fara shi da sunan Allah ba, to albarkar yankakkiya ce. Wannan hadisi, kamar yadda na ce, al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin littafin shi Sunan a cikin Kitabul Adab. Al-Imam An-Nasa'i a cikin littafin shi na zikirori mai suna Amalul Yawm wal Laila. Al-Imam Ibn Majah a cikin Sunan Ibn Majah a cikin Kitabun Nikah. Dukkan su sun ruwaito daga wani mai suna Qurratu dan Abdurrahman daga Zuhri, Zuhri daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf, shi kuwa daga Abu Huraira. Kun ji hanyar wannan hadisin ta farko. Haka al-Imam Ibn Hibban ya ruwaito wannan hadisi da lafazin kullu amrin zibalin la yubda fihi bihamdillah aqta. Al'amarin duk da ke da albarka matuƙar ba a fara shi da alhamdulillah ba, albarkar yankakkiya ce. Al-Imamu Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Musnad. Haka nan al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba a cikin littafin shi Al-Musannaf. Haka ya ruwaito wannan ainihin a cikin littafin shi mai suna Al-Musnad. Al-Imam Bazzar, Malam Abubakar, shi ma ya ruwaito a cikin littafin shi Al-Musnad. Shi Bazzar da kanshi sai ya ce la na'lamuhu ruwiya an nabi sallallahu alaihi wa sallama illa min hadha al-wajh. Wannan hadisi ba wata hanya da muka san an ruwaito shi daga Annabi in ba daga wannan fuskar ba. Wannan fuskar kuma ka ji cewa mai rauni ce ƙwarai da gaske. Al-Imam Ad-Daraqutni shi ma ya ruwaito wannan ainihin hadisi a cikin littafin shi Sunan a cikin farko farkon Kitabu Sala. Bai ma a cikin wani babban littafin shi mai suna Shu'abul Iman ya ruwaito wannan hadisi daga al-Imam al-Hakim da lafazin cewa kullu amrin zibalin la yubda fihi bilhamdu lillah fa huwa aqta. Al'amarin duk da ke da albarka matuƙar ba a fara shi da alhamdulillah ba, to albarkar ta tashi.
Wannan ainihin wato hadisi har wa yau al-Imamu Ishaq ɗan Rawiya ya ruwaito shi a cikin littafin shi al-Musnad. Lafazin shi shi ko cewa yake: kullu amrin zibalin la yubda fihi bi dhikrillah fa huwa aqta. Wannan riwaya al-Imam ad-Daraqutni da Ahmad da Nasa'i ma sun ruwaito. Wannan hadisin, ya kai dan uwa mai saurare, yana da lafuzza masu ɗimbin yawa kuma iri-iri. Wani lokaci ka ji an ruwaito shi da cewa kullu amrin, wani lokaci ka ji an ce kullu kalamin. Wannan riwayar Imamu Ahmad ce da Nasa'i. Wani lokacin ka ji an ce lam yubda, mun gabatar da wannan. Wani lokacin ka ji an ce lam yuftatah, ba a buɗe ba. Wannan riwayar Ahmad ya yota. A wata riwayar kuwa bihamdillah, a wata riwayar bi zikrillah, a wata riwayar sai a ce fa huwa aqta, a wata riwaya a ce fa huwa abtar. Duk mun gabatar da wannan. A wata riwaya a ce fa huwa ajzam, a wata riwaya a ce fa huwa akta. In aka ce aqta, mai yankakkiyar albarka, fa huwa ajzam, mai kuturwar albarka. In aka ce akta, ana nufin mai datsatsen hannu ko yatsu, ga yatsun a datsa amma ga tafin hannu. A cikin ainihin wato wata riwayar aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya kullu amrin zibalin la yubda fihi bihamdillah aqta. Duk waɗannan riwayoyin gaba ɗayansu daga ainihin Abu Huraira suke. Illar da ke cikin wannan hanyar ta Abu Huraira illoli guda biyu ne. Illa ta farko ita ce irsali. Irsali kuma matsala ce wadda in ta faru a cikin hadisi ya mutu, sai in an samo shi ta wata hanya wadda za a iya ce mata mai dama-dama, to sai a haɗa sai ta zama hasanu. Wannan na daga abin da ya ruɗu wasu malamai, sai suka ɗauki cewa wannan hadisin hasan ne, ba su san cewa riwayoyin kowace ita da kanta matacciya ce, balle a haɗa ta ta tokara wata su haɗu su ƙara ƙarfi. Illa hadisin ta farko kenan, irsali. Illa ta biyu ta wannan hadisi ita ce mutumin da kaji na faɗi a ɗazu, wani mai suna Ƙurratu ɗan Abdurrahman. Wannan mutumin malamai sun yi maganganu na nuna cewa mutum ne mai rauni wanda bai dace a karɓi ainihin hadisi da gare shi ba. Don haka kaji hadisin Abu Huraira da ya ruwaito waɗannan lafuzan hadisi ne mai rauni. Shi kuwa hadisin Ka'abu ɗan Malik, al-Imam Tabarani shi ya ruwaito shi a cikin littafin shi Al-Mu'jamul Kabir da lafazin cewa kullu amrin zibalin la yubda fihi bilhamdulillah fa huwa aqta. Waɗannan maganganun gaba ɗayansu suna nan a cikin mujalladi na farko, shafi na 22 zuwa da 4 na littafin Takhriju Ahadithul Kashaf, wanda al-Imam al-Allamatu al-Hafiz Az-Zaila'i ya rubuta. Malam Muhammad Ali Adam a cikin wannan littafi nashi Sharhin Sahihu Muslim, gashi a cikin sharhin muqaddima mai suna Qurratu Ainul Muhtaj fi sharhi muqaddimati Sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, wanda daga nan ne nake ainihin haskako muku waɗannan maganganu. Yace fi sanadi hadisi Ka'ab ibn Malik al-mazkur Abdullah ibn Yazid ad-Dimashqi da'ifun. Shi ku hadisin Ka'ab, wato Malik, Ka'ab dan Malik, mutumin da ya ruwaito shi sunan shi Abdullahi dan Yazid, mutumin ƙasar Dimashq, mutum ne mai rauni. Sannan har yau akwai wani mutum mai suna Sadaqatu dan Abdullahi As-Samin, shi ma mutumin Dimashq ne, shi ma mai rauni ne. Waɗannan su ne illolin da ke cikin waɗannan riwayoyi, jama'a. Abin da ya sa na taƙarƙare na tsaya na karanto mana waɗannan lafuzan, jama'a, saboda na san cewa da yawa in ka ɗauki littattafan sharhi kamar littafin Fathul Majid, kamar littafin Taisirul Aziz Hamid, da littattafai da yawa waɗanda suka yi sharhi da takhrijin wasu ainihin littattafai, sukan kawo wannan hadisi, musamman littattafan sharhi hujja suke da shi. Don haka jama'a, wannan hadisin bai inganta ba da dukkanin lafuzan da ya zo. Za ka ainihin wato ƙara samun bayani idan ka karanta ainihin Fathul Bari da littafin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na 1, shafi na 29 zuwa shafi na 30. Hasali ma an samu ainihin wato wasu daga cikin malamai a zamanin nan, kamar Malam Ahmad ɗan Muhammad ɗan Siddiq Al-Ghummari, Wanda ya takhrijin risala ya sanya mata Masalikud Dilala, shi ya tafi akan cewa wannan hadisin ma baki ɗayan shi hadisin ƙarya ne, wato maudu'i ne. Amma dai malamai suka ce gaskiyar lamari matsayin hadisin a ilmance shine da'ifin jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bai halatta a yi hujja da shi ba, ma'ana munkari ko kuma wahin, duk dai shi ɗin ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shi sa malamai masu wa'azi da masu sharhin littattafai idan za su gina wa'azinsu akan ƙarfafan mutane da fara karatu ko fara wa'azi ko fara yin abu da bismillah, to sai a ɗibo irin dalilan da na gabatar, ga aya nan a cikin Alƙur'ani, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a aikace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato farawa da Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, an fahimci wannan? Waɗannan sun isa ainihin wato hujja, kuma sun isa su zama madogara, domin aya Alƙur'ani duk inda aka ce an kafa hujja da ita akan mas'alar da take ita ce take ɗauke da ita ɗin, to wannan babu shakka an kafa hujja da dalili wanda yake ya fi kowanne ƙarfi. Sannan sai kuma a biyo baya da hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a aikace, gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi. To yayin da ka ji cewa Annabi yana rubuta takarda zuwa ga waɗanda suke sarakuna ne ba musulmi ba, kuma har yana fara da Bismillahir rahmanir rahim, kenan wannan ya nuna ina da aboki wanda ba musulmi ba, in har na rubuta mishi wasiƙa na sa Bismillahir rahmanir rahim babu laifi. Malamai suka ce sai dai wanda kasancewa idan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim din zai je ya ainihin wulaƙantar da ita ko ya jefar da takarda a wani wuri wanda yake wuri ne na ƙasƙanci. To don kai kada ka zama sanadin tozarci da wulaƙanta sunan Allah, sai ka kauce wa ainihin rubuta Bismillahir rahmanir rahim a cikin takardar. Ina fata an gane. Sannan kuma wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi da ɗan uwan shi annabin Allah Sulaiman na nuna cewa a wajen da'awa ba a sassauci dangane da matsalar tsarkake Allah da sunayen shi. Annabi Sulaiman da ya rubuta waccan sarauniya takarda, sarauniyar nan ko kun san cewa ba musulma ba ce, amma sai da ya bayyana mata Bismillahir rahmanir rahim don ya nuna cewa shi Allah yake bautawa. Ya samu labarin cewa kafira ce, rana take bautawa da ita da ainihin jama'arta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta takarda zuwa ga sarki Hirakal da sarki Muqawqis na ƙasar Masar. Hirakal sarkin Rumawa ne, da makamantansu. Dukkanin takaddun Annabi sallallahu alaihi wa sallama na ɗauke da Bismillahir rahmanir rahim. Don haka babu laifi idan yanzu ka tashi rubuta takarda zuwa ga wani wanda ba musulmi ba, kai ma ka rubuta mishi da Bismillahir rahmanir rahim, ko da kuwa reverend father ne, ko da pastor ne, ko da malami ne a cikin addinin Nasara ko a cikin addinin Yahudawa. Sa mishi "In the name of Allah, most merciful, most beneficial." Babu laifi kai haka. Shi yasa Allah ya ji kan Sardauna, duk inda zai fara jawabi, har a gaban sarauniyar Ingila da aka je za a karɓi mulkin kai, sai da ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Na fata an gane. Wannan ita ake kira bismillah, wato basmala, kamar yadda ake kiran la ilaha illallah mene? Hailala. Kamar yadda ake kiran la haula wala quwwata illa billah hauqala. To haka Bismillahir rahmanir rahim sai a ce laqituha fa ya habbaza hadha alhadith almubasmal. Yace Laila ta ainihin wato fara jawabi da Bismillahir rahmanir rahim. Yace madalla da irin wannan taɗi da ake fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana saurayi ne ya je wurin budurwa, da ya buɗe baki ya irin nashi jawaban, Ita da ta zo za ta fara sai ta ce Bismillahir rahmanir rahim. Shine da yaje yana ba da labari ya ce laqad basmalat Laila ghadata laqituha, ya ce safiyar da na haɗu da budurwata Laila sai da ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Fa ya habbaza hadha alhadith almubasmal, ya ce kai madalla da irin wannan taɗi wanda ake fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan mas'ala ita ce za ta ɗauke mu ga wata katafariyar mas'ala wadda malaman fiqh suka tattauna, suka ce yayin da Alqur'ani yake cike da Bismillahir rahmanir rahim tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas in banda Bara'a, littattafan hadisai da fiqh suke cike da Bismillahir rahmanir rahim, ina hukuncin littafin waƙa a zo a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, kamar littattafan adab, kamar littafin ainihin wato shu'ara, kamar littafin Maqamatul Hamdani, kamar littafin Maqamatul Hariri, littattafai na adab? Al-imam al-Qurtubi, Qurtubi baban Abdullahi mai tafsiri, ya ce ittafaqat al-ummatu ala jawazi katbiha fi awwal kulli kitabin. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa ya halatta a rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farkon kowane littafi ko takadda ko wasiƙa, min kutubil ilmi war rasa'il, daga cikin littafai na ilimi da kuma ainihin ƙananan littattafai ko kuma ainihin wasiƙu. Kenan yanzu idan kai a kanta ne Allah ya maka baiwa za ka rubuta wani littafi, babu laifi ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Idan kai injiniya ne za ka rubuta wata maƙala ko za ka rubuta wani article, babu laifi ka rubuta da Bismillahir rahmanir rahim. Yo balle wanda zai fara rubuta littafin tafsiri ko hadisi ko fiqhu. Amma sai suka ce fa in kana kitabu diwana shi'rin, idan littafin ya kasance littafi ne na waƙa ko kuma wani kundi ne na waƙa fa. Farawa Mujalidun an Sha'abi qala ajma'u alla yaktubu amama ash-shi'r Bismillahir rahmanir rahim. Wani babban malami mai suna Sha'abi ya ce malaman musulunci suka ce matuƙar waƙa ce to bai halatta a fara da Bismillahir rahmanir rahim ba. Qala Zuhri, shi ko malam Zuhri cewa ya mabati sunna Allah yaktubu fi shi'r Bismillahir rahmanir rahim. Ya tabbata a tarihin sunna yadda aka samo ta daga magabata cewa kada a fara rubutun waƙoƙi da Bismillahir rahmanir rahim. Kun ji ra'ayi na farko cewa in waƙa ce ba za a fara rubuta ta da Bismillahir rahmanir rahim ba. To manya-manyan masana ko da a ƙasashen nan namu irin su Dr. Aliyu Na Mangi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, da makamantansu, sai ka ji in za su fara waƙe su kuma suna fara da Bismillahir rahmanir rahim. To me jawabi akan haka? Karatun nan duk zai kawo mafita insha Allah. Malam yake cewa wa zahaba ila rasmi tasmiya fi awwal kutubi shi'r Sa'id ibn Jubair. Amma malam Sa'id dan Jubair shi ya tafi akan cewa ya halatta a rubuta Bismillahir rahmanir rahim a cikin littattafan ainihin waƙa. Wa taba'a ala zalika aktharul mutaakhirin. Kuma mafi yawancin malamai da suka biyo baya sun amince da maganar malam Sa'idu dan Jubair. Kala Abubakar al-Khatib, babban malamin hadisi Abubakar Khatib, ya ce wa huwa alladhi nakhtaru, mu ma haka muka zaba, wa nastahibbuhu, kuma haka muke so, ko da littafin waƙa ne a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Kun ji maganganun Qurtubi, ka je ka karanta littafin shi Aljami'u li Ahkamil Qur'an a cikin mujalladi na 1 shafi na 97. Jama'a kun ji wannan. Ibn Hajar shi ko cewa yi قد استقر عمل الأئمة المصنفين على افتتاح كتب العلم بالبسملة وكذا معظم كتب الرسائل. واختلف القدماء فيما إذا كان الكتاب كله شعرا. يا تبت cewa malamai tun na da suna rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farkon littattafai, haka kuma ƙananan littattafai duk da takaddu da wasiƙu, articles da sauransu, duk suna rubuta Bismillahir rahmanir rahim. A inda malamai suka yi saɓani daga cikin malaman da shine idan ya zama littafin gaba ɗayan shi waƙe ne, kamar me? Kamar ishiriniya, Kamar Hamziya, kamar Alburda, kamar Ɗan Ɗarani, kamar littafin Shu'ara Sitta. To idan ya zama wannan littafin dukkan shi waƙe ne fa, to malamai a nan ne sai suka saba. Faja an Sha'abi man uzalik, Malam Sha'abi ya ce in dai littafin waƙa ce gaba ɗaya to kada a rubuta bismillah. Wa an Sa'id ibn Jubair jawaz zalik, shi ko Malam Sa'id dan Jubair sai ya ce ya halatta. Wa tabahu ala zalika al-jumhur, mafi yawancin malamai suka bi shi akan haka. Wa qala al-khatib, Malam Khatib ya ce huwa al-mukhtar, wannan ita ce zababbiyan magana cewa ya halatta ko da littafin na waƙa ne to an rubuta Bismillahir rahmanir rahim ko da dukkan shi waƙa ce. Wa qala Aliyu wa qala al-Qari rahimahullahu ta'ala fil Mirqa, Malam Aliyu al-Qari wani babban malami ne, shi ko cewa wal ahsanu at-tafsil, abin da yafi dacewa shine a tsaya a tantance. Bal huwa sahih, wannan magana ma ita ce ingantacciya. Sai ce fa inna shi'ra hasanuhu hasanu, waƙa kyakkyawarta to aba ce mai kyau, wa qabihuhu qabihun, kuma mummunarta mummunan abu ne. Dan haka fa yusanu iradul basmala fil hajwiyat, duk waƙoƙin da ke ɗauke da maganganun banza irin waƙoƙin su Imru'ul Qais waɗanda suke yaban zina, idza ma baka min khalfiha sarafat lahu bi shiqqin wa shiqqun indana lam yuhawwali. Kai da jin wannan kasancewa ɗan duniya ne, gangariyar ɗan duniya, yana alfahari da zina ne, yana bugun ƙirji da cewa shi ya iya zina kuma ba matar da ta gagare shi. To kaga idan irin waɗannan waƙoƙin ne to ka a fara Bismillahir rahmanir rahim. An fahimta jama'a? Haka waƙoƙin su Tarafatu ibn al-Abd, shi ko Tarafatu ɗan kulab ne, kullum yana wurin caca ko ana wurin kwado ko ana wurin kaɗa kati karta. In ba haka ba ma ya ce to in ba a same shi a waɗannan wuraren ba a je a bincika duk inda wani shagon sai da giya yake ko kuma wani gidan burkutu, ya ce to yana can. Ina fata an gane. Wani gangariyan saurayi ne Balarabe, mutumin ƙasar ainihin Oman, a yanzu kenan za a ce Oman, mashayin giya wanda giya ta zamar mishi a bar alfahari ce shanta ike, almubazzari ne. Irin waɗannan waƙoƙin nasu to ka a fara su da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan magana ita ce daidai, ina fata an gane. Wal hazayan, da waƙoƙin da suke akwai shirme a ciki, wa mada'ihi zalama, da kuma waƙoƙin da suke ɗauke da yaban azzalimai, wa nahwiha, da makamantansu. Kun ji magana Malam Aliyu Alqari, babban malamin hadisi. Malam Muhammad Ali Adam sai ya ce hadha at-tafsil alladhi dhakarahu al-qari huwa al-awla indi, wannan bambancewar ita tafi dacewa a wurina. ولعل ما نقل عن الشعبي والزهري من المنع محمول على هذا. Mai yiwa malaman da aka ce sun hana a rubuta bismillah a farkon waƙa, mai yiwa su ma suna nufin waƙoƙin da ke ɗauke da maganganun banza ne. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab, Allah madaukakin sarki shi yafi sanin daidai, wa ilaihi almarja wal ma'ab. Abinda wannan magana take nuna jama'a, ita waƙa a musulunci ko da ike ba a so ka shagaltu da ita, amma ba haramun bace sai in ya zama kalmomin da ke ciki haramun ne. Amma duk wata waƙa da ake yaban zina ko giya ko caca, ko kuma waƙar babu wata muguwar magana a ciki amma an haɗa ta da kiɗa ko wani music ko wata jita ko wani kalangu, to wannan waƙa babu shakka akan haramcinta, sai ku kiyaye. Amma in ya zama waƙa ce wadda yake kalmomin da ke cikinta kyawawan kalmomi ne, to wannan babu laifi. Kamar yadda zaka ji Baba Mai Gyaɗa ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ji ya ce na gode tabara jalla sarki mai kyauta, heyo bayinsa galibi masu nagarta, iyaye waɗansu galibi masu mugunta, halin yawwa. Ina fata an gane.
Yau wato wannan yanzu babu laifi, yanzu wannan waƙar wa'azi ce a cikinta, to babu laifi in Baba Mai Gyaɗa ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka irin su Dr. Aliyu Na Mangi, waƙoƙinsu da suke yi waƙoƙi ne na wa'azi da faɗakarwa da jan hankali da jimami, to babu laifin an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim a wajen rubuta su ne ko kuwa a wajen karanta su. An fahimta jama'a? Amma kaga waƙoƙi irin na shata, to duk inda aka buga shi ko da babu wata muguwar magana to akwai kiɗa. Ina fata an gane. To irin su ba za a fara su da Bismillahir Rahmanir Rahim ba ko da wani bincike ka je ka ne akan haka. An fahimci wannan? To amma waƙoƙi waɗanda suka zama na yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne, to waɗannan waƙoƙi sunna ne, mustahabbai ne, kuma yin su daidai ne, kuma Annabi ma yana ƙaunar su, sahabbai ma suna ƙaunar su, mu ma da ke ƙaunar Annabi muna ƙaunar su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da manya-manyan mawaƙa, daga cikinsu akwai Ansarawa, daga ciki akwai muhajirai. Daga cikin Ansarawa akwai Hassan ibn Sabitin, yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa, har Annabi yana yaban shi yana cewa inna sahibakum, a ba shi yake faɗi akan haka ba, yana ce mishi ne ahjil mushrikina fa inna ruhal qudus ma'aka. Shi Hassan dattijo ne, domin kafin ya musulunta shekarar shi 60 yana waƙa a jahiliya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.